I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A wannan rana ta Juma'atu babbar rana, 18 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya, duba na tsanaki za mu yi kamar yadda muka saba dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa. Tun da yanzu babu wata ƙungiya da take murza leda tukuna, duk da cewar a ƙarshen wannan makon ana sa ran cewar za a fara murza wasannin share fage na shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa. Duk da Liverpool ta murza ma tun a ƙarshen makon da ya gabata. Man U ma a ƙarshen wannan makon za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds karawan da za su yi a birnin wato Stockholm ta ƙasar Sweden. Za dai mu dubi bayanai a cikin sansanin Manchester United ɗin dole mu, wanda daga wannan ɓangaren za mu faro dole. Duba da cewa ƙungiyar ta yunkura a wannan matakin na ganin ta yi abin kanta, tunda akwai bayanai da suke alakanta ta da kammala cefano ɗan wasa Bryan Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a daidai wannan gabar. Za ka ji cikakken bayani, za ka ji ainihin inda aka kwana kan wannan lamari, za ka ji menene abin da Man U take dako a halin yanzu domin ganin cewa ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa kafin ta dangana ƙasar Amurka domin fara wato murza wasanninta na share fage na shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa. A cikin sansanin Man U za mu dubi bayanan masu tsaron raga ƙwarai da gaske, don akwai bayanai kan mai tsaron raga wato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa Emiliano Martinez, har ma da Andre Onana na ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya. Za mu baka wannan cikakken bayanin a daidai wannan gabar. Duba da cewa kamar manyan tana ƙoƙarin motsawa a kasuwar, ta gane cewar fa an riga an tafi an barta a baya. Kowa ƙoƙari ki a wannan kasuwa domin ganin cewa ya inganta tawaga. Alhajin Allah, me yake faruwa a sansanin Liverpool ne kam? Hugo Ekitike ne ko dan wasa Alexander Isak? Zaka ji cikakken bayani. Duba da cewa yanzu Liverpool ta riga ta kalli ainihin hoton abin da ake so ta gani, kuma ta fahimci ainihin abin da ke faruwa da dan wasa wato Alexander Isak da ma yanda za ta tunkari lamarin Hugo Ekitike a daidai wannan lokaci. Za ka samu cikakken bayani idan ka kasance tare da ni ko shakka babu. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid har yanzu dai nazari suke a kasuwa maganar dan wasan tsakiya da za su shifano da kuma makomar dan wasa Rodrigo, duk zaka ji waɗannan bayanai a cikin sansanin Real Madrid. Arsenal dai tukuna har yanzu ana nan kan dan wasa Victor Gyökeres, wanda zaka ji bayani kan Gyökeres, zaka ji abin da yake dakatar da sanar da Noni Madueke a matsayin sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a wannan mataki ko shakka babu. Zamu nausa birnin Barcelona dole mu, dan a nan ne ake rikici in ga maka. Ana nan ana fafata a birnin wato Barcelona a daidai wannan gabar. Rikici ya balle malam, makomar Barcelona idan aka zo ga maganar kuɗaɗe akwai tashin hankali. Akwai gagarumin rikici da yake ƙoƙarin tasowa a daidai wannan gabar. Zaka ji wannan cikakken bayanin a halin yanzu. Kafin kuma mu yi bayani kan makomar mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen a sansanin Barcelona duka a daidai wannan gaban. Duba da cewa Ter Stegen mai tsaron raga ne wanda Barcelona take so ta tirsasa masa barin ƙungiyar sakamakon tana ganin cewa ba ta buƙatar sa a wannan kasuwa da ma kakar wasa mai zuwa. Za dai ka ji cikakken bayani a birnin Barcelona idan muka dangana insha Allah, domin ganin cewa mun sanar da kai ababen da suka faru a cikin sassanin ƙungiyar awanni 24 da suka gabata ko shakka babu. Alhajin Allah, ba tare da ɓata lokaci ba dangana za mu yi kai tsaye domin ganin cewa mun kama maka sahihan bayani. Amma akwai wani shirye-shirye da nake tunanin ya kamata mu faro shi na shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ƙwarai da gaske. Ya kamata mu fara live ne, ka gane ai, ya kamata mu fara live. Eh, akwai wani wato ko akwai wata mata wanda su kansu YouTube ɗin ne suka turo ta domin ganin cewa ta zo mun tattauna kan waɗannan lamuran gabaki ɗaya. Ta ce wannan shi zai ce shi ma zai taimaka domin ganin cewa an ƙara samun kusanci da mutane ko shakka babu, kuma zai zama da cewa ana nan ana ba da bayanai a kodayaushe akai-akai. Ta kawo wannan shawaran kuma ta ce ya kamata in yi aiki da shi. To za mu ga yadda lamarin zai kasance, ko da irin daga ƙarfe 7 na daren nan ne zuwa 8 ɗin awa ɗaya haka ne ko minti 30, sai a gara a ga yadda lamarin zai kasance ko shakka babu. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, sai dai mu ci Allah ya taimake mu. Dangana sansanin Manchester United a daidai wannan gabar, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, bayanai sun tabbatar daga majami'ar tushe cewar Man U yanzu ta rufe idan ta yi abin da tintin ya kamata ce ta yi. Dan ƙasar dama an riga an ga mata kuɗin Bryan Mbeumo ana buƙatar fam miliyan 65 ne ainihin kuɗin domin ganin cewar an cefanar musu tare da ƙarin wasu kuɗaɗen banza. Ainihin kuɗin dama da aka ce ana buƙata tun a can baya, tun watan Yuni kenan, fam miliyan 60 ne.
Ka gane abin da suke so kenan. Sai wataƙila ɗan ƙarin 5 haka domin ganin cewar dai an saka duka a cikin kuɗaɗen ƙari a cikin wannan yarjejeniya. Man U ta tsaya tsayin daka ta ce ba za ta biya kuɗin ba, ba mai tilasta mata ta yi abin da bata shirya ba a wannan kasuwa. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba take bayani. To yanzu gashi akan su biya 60 ta haifi 70. Dan yanzu Man U ta yin ta ma fan miliyan 65 ne ainihin uwar kuɗin tukuna. Akwai kuma ƙarin fan miliyan 5 a cikin kuɗaɗen kari, wanda abin da ya gamsar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford cewar farashin Bryan Mbeumo ya kai wannan fan miliyan 70 ɗin shine cefanar da 'yan wasa da aka yi a kwanakin baya bayan nan. Anthony Elanga, Joao Pedro, ga ɗan wasa Morgan Gibbs White, wanda dukansu ba wanda ya taka irin rawar da ma Mbeumo taka a kakan da ta gabata. Har bayani a lokacin suke bayarwa tare da bada misali da ɗan wasa Matheus Cunha da Man U suka ɗauka, dan suna ganin Matheus Cunha karan kansa bai kai ɗan wasa Bryan Mbeumo taka rawar gani a gasar ajin Premier ba, kuma Bryan Mbeumo ya fi shi daɗewa a wannan gasa. Shine abin da suka ka duk wannan yarjejeniya a farko, suna ganin dole Man U sai ta taka tare da wannan farashi da ta yanke hukuncin za ta biya kan ɗaukar ɗan wasa Matheus Cunha. To gashi ne yanzu ba su biya 60 ba, ba su biya 65 ba, suna ƙoƙarin shirin biyan 70. Duk da cewa bayanan sun nuna wannan fan miliyan 5 kuɗaɗen karin ana ganin sai an sha wuya kafin a same su, tunda ana alakanta su ne da samun tikitin Manchester United zuwa gasar cin kofin zakaru. Nace to yanzu gasar zakaru ma a Man U ana ganin ba zai samu ba, abu ne mai wahala kenan. A to dai shine ni ma abin ya bani mamaki gaskiya, amma ina tunanin wannan fan miliyan 5 din ba akan wannan bayani na gasar cin kofin zakaru ba ne kawai, wataƙila har da lashe gasar ko gasar cin kofin Europa ɗayan biyu dai ya kamata a samu ɗaya cikin wannan lissafi, ko bangin ta lashe gasar ajin Premier, tunda an ce samun kuɗin zai zama da juna na da wahala, ko ta lashe gasar ajin Premier ko ta lashe gasar cin kofin zakarun karan kansa, ko kuma ɗan wasan ya lashe takalmin zinare na gasar ajin Premier. Ina ga duk wannan in dai har wahala ake so a ba ƙungiyar ta Brentford kafin ta samu wannan kuɗin, ana iya saka sa a wannan yarjejeniya, ko a ce in ya lashe kyautar Ballon d'Or kamar yadda ta yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco lokacin da ta ɗauki ɗan wasan Anthony Martial. To bayanai sun tabbatar da cewar yanzu Brentford tana nazari akan wannan tayi. Bayan nan za ta shiga tattaunawa da Manchester United domin su fito da hanyoyin da Manchester United din za ta bi domin biyan wannan ainihin kuɗin, wato fan miliyan 65 kamar yadda bayanai suka nuna. Abin da ya rage kawai kenan yanzu, daga zaran Brentford din ta gama nazari akan tayin, za ta da kan teburin tattauna da ga Man U cewa ga abin da suke buƙata. Man U kuma ta ce ga hanyar da take son bi domin ganin cewa ta biya wannan kuɗi. Daga nan sai a yi maganar ɗan wasa Bryan Mbeumo mai gwajin lafiya, sa'annan kuma a yi zancen zamansa sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya ɗaga riga domin ya kasance tare da tawagar a daidai lokacin da suke ci gaba da shirye-shiryen dangana ƙasar Amurka domin fara murza wasannin share fage na shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa. Mbeumo ɗan ƙwallo ne wanda Man U tana buƙatar sa a daidai wannan lokaci, na gaya maka. Zai ba su ababe da dama da suke buƙata. Mun yi ƙorafi kan maganar rashin zira ƙwallaye a ƙungiyar, kuma lamba 9 shi kaɗai bai isa ya sauya wannan lissafin gaba ɗaya ba. Matheus Cunha ya zo, kaga lamba 10 ta hannun hagu kenan. Dan wasa Bryan Mbeumo zai buga 10 ta hannun dama a sarar Ruben Amorim. Ko da ba a ce faro sabon dan wasan gaba ba, in Joshua Zirkzee ne ma shi kaɗai zai buga wannan gurbin, za a zira ƙwallo a Manchester United a kakan wasa mai zuwa, wanda su biyun za su fito da wani fuska ne na daban na abin da Ruben Amorim yake so a cikin sassanin ƙungiyar da kuma nagartansu tare da iyawarsu tare da nuna kansu a gasar ajin Premier, su nuna duniya cewar sun gamsar ƙwarai da gaske. Wannan ya ci ƙwallo 15 a kakan da ta gabata ɗan wasa Matheus Cunha, gashi shi ma Mbeumo ya zira ƙwallo 20 duk a gasar ajin Premier. Ka samu ƴan ƙwallo wanda ya zama da cewar sun nuna za su iya murzale da a gasar ajin Premier kuma za su iya taka rawa a wannan gasa gaba ɗaya. Bryan Mbeumo ɗan ƙwallo ne wanda kamar da na ga maka zai taimaka Manchester United. Kuma idan ka duba kai la'akari da cewar ɗan wasan duk wani salo da ake bugawa na ƙwallo, wani salon 4-3 a baya, 'yan wasa 4 a baya, 3 a tsakiya, 3 a gaba, 4-3-3 a turanci, ko a maganan 'yan wasan baya mutum 4 2 a tsakiya, 3 a gaban su da kuma mutum duk wani irin salo, har salon da Amur muke amfani da shi na 3 a baya, 5 a tsakiya da mutum 2 a gaba, duka Mbeumo ya buga su gaba ɗaya kuma ya taka rawa ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford din a daidai wannan lokaci. Nace to ai kaji inda zancen ya kwana a daidai wannan gabar. An sai ɗan ƙwallo da ake buƙata kenan wanda zai zo tallafa Manchester United kakan wasa mai zuwa. Bayani na gaskiya shine ɗan wasa Bryan Mbeumo shi da kansa bayanan sun tabbatar da cewa ya dangana sansanin ƙungiyar ta Brentford, dama kamar da kasani ya koma atisaye, to ya riga ga musu ya kamata wannan tayin ya zama da cewa ya gamsar da su sun sallamar da shi ya dangana Manchester United. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mbeumo yayi nasa tunda Man U dai a ƙarshe bayan ta ɓata mako 7 ana ta zirga-zirga akan abu ɗaya.
Ta zo ta biya ainihin kuɗin da ake so ta biya ɗin tintini akan wannan ɗan wasan. Na ce aikin banza, kun ɓata lokacin ku ne kuna shiririta, ba amfanin abin da suka yi duka. Wallahi shirme shirme ne tuntuni. Me yasa ba za ku yi abin da wuri kawai a wuce waje da yanzu kun sai in bai wannan tuntuni yanzu kuna kan wani ne ba. To rahotanni daga ƙasar Argentina a sansanin Manchester United din sun tabbatar da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ɗan ƙasar Argentina Emiliano Martinez akwai kuɗin fansar fam miliyan 21.6 a cikin kontraginsa, wanda wannan kuɗi ana ganin cewa in har Manchester United ta dangana ta biya kuɗin, magana ya riga da ya ƙare, zai zama sabon mai tsaron raganta. Bayanan sun tabbatar da cewa Manyu ta riga ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, sun shiga tattauna kan wannan mai tsaron raga, kuma ana tunanin cewa nan ba da jima ba ana iya samun mafita, Martinez ya dangana sassanin Manchester United din ya zama sabon mai tsaron raganta. Duk da cewa Andre Onana raunin da ya samu, kamar da bayanai suka tabbatar, rauni ne wanda ba kamar yadda aka yi tunani daga farko ya yi muni ba, wanda ana ganin munin nasa bai kai yadda ake tunani ba. To don haka Onana shi ma yana iya da nan ba da jima ba. Mai tsaron raga Emiliano Martinez dai bayanai sun tabbatar da cewa ya shirya tsaf domin tunkaran wato wannan yarjejeniya da Manchester United take shirin yi da Aston Villa don ya sau shiga daga ƙungiyar ta Aston Villa zuwa Manchester United. Shi ya shirya a shirye ki. Ka san manyi ne, matsalar shine ba su tuntube ka ba. In sun tuntube ka, abin da zai je zo shine inda tashin hankali yake. Kaga Mbeumo ya jira dai, ya jira dai, sai bayan mako 7 tukuna suka yi ta yin da shi kansa ya samu ƙwarin gwiwan da iya tunkarin uwar ƙungiyar ta Brentford, ya ce musu dan Allah ku yi haƙuri ku ce fanar da abin da yake faruwa. Mun yi maganar gaskiya ne ake. Kar ka jira ka ji wai ana ta bayani. Na ga mutane wai sun suke ƙoƙarin kare manya a comment section. Wallahi tallahi ku rabu, ku kusan iskacin, kun san tsiyar da kun san manya kuwa, wallahi ba ku san, ku rabu da ni da shi kawai, ku ƙyale mu ci gaba da taka tare. Ba ku san tsiyarsa ba, ku bar ni da shi kawai in gaya muku. Yauwa, wani yana jin tausayin sa ta Allah bai sa manya a daga masa kafa. Ka rabu da manya, ni ne daidai shi in ga maka, ka ƙyale ni da shi kawai, billahi lazi ka rabu da ni kawai da shi. Manchester United din a daidai wannan lokaci a matakin da take ƙoƙari na ganin ta kulle yarjejeniya ta mallaki dan wasa Bryan Mbeumo a wannan kasuwa, ya bi sahun Matheus Cunha ta haɗa da mai tsaron raga Emiliano Martinez, inda ka san yanzu ba su sallamar Onana ba. Onana fa zama daram dam ne mai gida kawai, abin da za ka ga masa kenan a daidai wannan gabar. Manchester United din bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci mai horaswanta ya da sako na musamman ga magoya bayan ƙungiyar. Sai ku kasa kunne, Sa'ibu shugaban magoya baya sako ne wannan da Amure ba ku shi da kansa, ya ce sabuwar kakan wasa kaka ne wanda dole ne a ji daɗi saboda ta zo, kuma lokaci ne da ya kamata magoya baya su lashi takobin su tare da fara shirye-shiryen tunkarin wannan lokacin, kuma su nuna jin daɗi kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace amma ba su isa su manta da abin da ya faru kakan wasan da ta gabata ba a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace sun koyi darasa, kakan wasan ta kasance kaka mai muni, sun sha wuya 100% kamar da Ruben Amorim ya bayyana. Ya bayyana cewa wai kakan wasa mai zuwa lokaci ne da ya kamata su fito domin ganin cewa sun taka rawar da za ta kai su ga matakin kusa da ainihin iyakar iyawansu a wato wannan ƙungiya kamar da mai horo sun yi bayyana. Na ce ku akwai aiki a gaban ku. Amorim da shi da kansa ya lashi takobin cewa zai yi dukkan mai washi a nasa ɓangaren domin ganin cewa ƙungiyar ta Manchester United ta kai ga gaci kuma an fara ƙoƙarin farfado da ita ta da kan matakin da ya dace. Shi ma karan kansa Jason Wilcox ya tura sako na musamman gaba bayan ƙungiyar inda ya lashi takobin cewa za su ci gaba da aiki tukuru kamar yadda suke a daidai wannan kabar domin ganin cewa sun farfado da Manchester United, sun tashi ruhin ƙungiyar, ƙungiyar ta koma matakin da aka santa. Yace a kowane rana idan ya shiga mota ya shiga sansanin ƙungiyar ta Manchester United, wato sansanin atisayen ta Carrington ko ainihin uwar filin wasan na Old Trafford, jin daɗi yake saboda ya samu wannan kwanciyar hankali na aiki a cikin ƙungiyar, kuma an karrama shi da aka bashi wannan aiki na ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace duk wannan ba shi ba ne damuwar mugwa ba, damuwar su ji kunce kun sai Bryan Mbeumo, damuwar su ji kunce mai tsaron raga Emiliano Martinez ya zo, an ce fano dan wasan tsaki shin Ederson ne ko Adam Wharton na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal. Damuwar mugwa ba kenan, damuwar mugwa ba kenan. Da wani da gani a TikTok yana bayani wai shin an bashi manyu cikin kwana ɗaya zai kammala aikin. Kai kana ganin aikin yana da sauƙi ne, amma aikin yana da mugun wahala billahi lazi, musamman kwantiragin yan wasa. Wannan ya san me kwantiragi ba, kwantiragi ba a Najeriya ba NPFL ba ne ba da za a iya ɗaukar takardar kwantiragi a yaga ta shikenan kuma abin da zai faru. Billahi lazi a ƙasar waje takardar kwantiragi ba ka isa ka yaga ta ba, ko ka kunna mata wuta sai an nemo ta, an zo kuma an karasa bayani akan ta, kuma sai duk wanda ya kamata a biya shi kuɗinsa sai an biya shi, saboda ba zai yadda ba kotu da aje. Kai manyan nan mu rabu da su, eh mu rabu da su a daidai wannan gabar. Mu tsallake ina za mu je ne ma ni Arsenal za mu je ne ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne ma bayanin Hugo Ekitike da ɗan wasa Alexander Isak. Amma mu tsaya nan.
Dan nan ma na gane akwai rikita-rikita da suke ƙoƙarin tasowa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Duk da Liverpool ta taka birki akan lamarin gabaki ɗaya tun kafin a je ko ina. Maganar gaskiya shine ka sani dama ƙungiyar ta Liverpool da ta ji ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ta yunkura tana son cifano Hugo Ekitike, sai ta tashi ita ma ta tsaya ta bugi kofan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ta ce musu yaya ne yana labarin Alexander Isak, suka ce ba na sayarwa ba ne. Shikenan, wannan ba na sayarwan ba sai gamsar da su, sai suka haƙura, suka tattara kafafuwansu suka dangana ƙasar Jamus domin tunkarar Eintracht Frankfurt su san menene abin da ake buƙata domin ganin cewa sun mallaki Hugo Ekitike daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt din. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shawo kan ƙungiyar ta Eintracht Frankfurt bayan ta yi watsi da ta yi Newcastle United, suka ce su sun shirya domin ganin cewa sun biya kuɗi ma fiye da tayin da ƙungiyar ta Newcastle United ta yi. To wannan shine abin da ya juya kan kuwa a wannan yarjejeniya. Suka ce to shikenan Newcastle, Allah kiyaye, mun sallame ku, yanzu bari mu mai da hankalin mu kan waɗanda suke shirin babu kuɗi. Hugo Ekitike shi ma ce fa idan ba Liverpool ba to sai rijiya. Abin da ya faɗa kenan. Shikenan sai gaba ɗaya wannan yarjejeniyar ta sauya akala duka, kuma ƙungiyar ta Liverpool ta tattauna mataki na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Eintracht Frankfurt din, suka san abin da ake buƙata kuma suka gamsu cewa za su biya kuɗin da ake buƙata domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kamar da bayanai suka nuna. Yanzu dai Newcastle an bayyana cewa ita ma ta haƙura da lamarin, ta yi watsi da shi. Tun da gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta riƙe wuta, ta shirya biyan wato jimillar kuɗi euro miliyan 80 kan wannan ɗan wasa, inda abin da ake yarjejeniya akai a halin yanzu shine yadda kuɗaɗen za su fito kuma ta ina ne abin zai kasance, kamar yadda suka yi a yunkurin su na cefano ɗan wasa, wato ɗan wasan gaba na ƙungiyar wacce ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, wato Florian Wirtz. Ka san wannan lokaci shi ma mun ji rahotannin da suka ce an kulle yarjejeniya, amma an kwana biyu ba a samu tabbaci na cewar komai ya kammala ba, sai da suka gama wato fito da hanyoyi da za a bi domin ganin cewar gaba ɗaya kuɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ta san hanyoyin da kuɗaɗen za su bi domin ganin cewar sun shiga aljihunta. To yanzu ma abin da suke ƙoƙarin yi kenan da Eintracht Frankfurt wato kan wannan ɗan wasa Hugo Ekitike na ƙungiyar a daidai wannan gabar, abin da suke tattauna akai kenan, kuma ana sa ran cewar shi ma wanda zai ɗauki ɗan takaitaccen lokaci kaɗan kafin a kammala shi. Amma daga zaran an kammala shi kenan, Ekitike shi an bayyana cewar ɓangaren sa babu wata matsala, ya sa halewa Liverpool, kuma sun riga sun kulle yarjejeniyar kontragi da ma kuɗin da zai ɗauka na albashi a duk shekara a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to menene abin da ya rage? Ba komai. Ya Liverpool ta riga ta mallaki wannan ɗan wasa Hugo Ekitike a wannan mataki. Amma Liverpool a wannan kasuwar suna baza guda ba, ina ga maka suna kashe kuɗi billahi lazi. Kuɗaɗen kuma suna kashe su ne a yunkurin su na ganin sun nuna duniya cewa kaka mai zuwa kare kambun su za su fito a gasar ajin Premier. Bayan nan kuma za su yi fafutuka na ganin sun lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, su inganta gwagwarmayar da suka yi tsintan kansu da suka yi a wato adabu da wannan gasa a matakin zagaye na 16. Amma ni ɗan ƙwallon da suka saya ne ni kaɗai na zaune nazari. Na ce ɗan wasa Hugo Ekitike gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus ne. Ga kuma menene sunansa shi ma Florian Wirtz ɗan kuɗi Bundesliga ta ƙasar Jamus. Jeremy Frimpong Bundesliga ta ƙasar Jamus. Milos Kerkez shine kaɗai suka ce fano daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shin babu wata matsala kuwa? Me yasa Man U suke mai da hankali wajen sai 'yan gasar ajin Premier? In baka manta ba shekarun ba abin da Alex Ferguson yake kenan shi ba. Saboda yana so su taka masa rawa a gasar ajin Premier ne. Ka gane lissafin ai. Duk da akwai waɗanda za su fito maka da bayanai daban-daban su ce ma ga 'yan ƙwallo da aka ci fano daga gasar cin kofin Bundesliga wanda suka yi gwagwarmaya a gasar ajin Premier, za mu gaya maka ga waɗanda aka ci fano suka taka rawa kuma. Kevin De Bruyne daga gasar cin kofin Bundesliga su Shinji Kagawa na Manchester United daga nan shi ma ya fito. To duk suna nan burji, kowane ɓangare yana da nasa wato kasan, amma kuma ƙwallo yanzu ta canja gaba ɗaya. Ka gane ai ƙwallon kafar zamani ana amfani da salo, an amfani da dabaran wasa wanda wannan zai taimaka ɗan wasa ya fito da iyakar iyawansa tare da taka rawa da wato a duk ƙungiyar da aka saye shi dangana wannan ƙungiya. To abin da ke tunanin zai taimaka ƙungiyar ta Liverpool kenan, dan ita ƙwallo idan ka iya ka iya, da kuma idan har mai horo ya san abin da zai da kai, magana riga da ya ƙare. Dan kuɗi kana iya ganin ya ci gaba da taka rawa a matsayinsa na ɗan kuɗi, ya nuna cewar shi ɗan gwal ne. Haka zalika Jeremy Frimpong kamar da yake a Bayer Leverkusen, amma matsalar shine gasar ajin Premier in aka fita aka bar shi da 'yan wasa masu zara wanda suka iya yanka yanzu a zazzare shi, shine babbar matsalar. Yadda kaga Trent ɗin da labule shi ba haka yake wajen tare baya kamar da alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Akwai aiki a gaban Liverpool, amma kuma akwai gagarumin aiki ma a gaban jerin ƙungiyoyi waɗanda za su tunkari Liverpool a kakan wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Alhaji Allah mu dangana sassanin Arsenal a wannan matakin. Ka ji shiru kan lamarin dan wasa Victor Gyökeres ko? Ai abin da yake faruwa shine Har yanzu wannan yarjejeniyar ne bata kammala ba na maganar kuɗaɗen ƙari, shine inda tashin hankalin yake. Kamar da na yi bayani a faifin bidiyon da ya gabata na cewa ana nan ana tattauna yadda kuɗaɗen za su fito. Yanzu bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ta Arsenal a maimakon euro miliyan 5 da take tunanin za ta bar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting ta same su cikin kwanciyar hankali, ta ƙara wannan kuɗin yanzu ya kai euro miliyan 7 a cikin 10. Euro miliyan 7 ɗin an bayyana cewa duk masu sauƙi ne. Da yawan wasanni ne, tikitin gasar zakaru, tikitin gasar cin kofin, wato taka wasanni ka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, watakila zira ƙwallaye 10 shine abin da zai kawo wannan euro miliyan 7 cikin sauƙi. Abin da ake tunani kenan. Wannan euro miliyan 3 kuma za su ta'allaka ne akan lashe gasar ajin Premier, lashe gasar cin kofin zakaru, lashe takalmin zinari na wannan gasa. Duk dai haka abin yake ƙoƙarin kasancewa akan wannan lamari. Kuma abin da yasa Arsenal har yanzu bata sanar da ɗaukar ɗan wasa wato Noni Madueke ba shine tana so ta mallaki ɗan wasan ta na gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting wato Gyökeres, domin ganin cewar ta sanar da shi. Daga nan za ta saukar da tashin hankalin da ya kunno kai a cikin sansanin Arsenal a ɓangaren magoya baya. In magoya bayan ƙungiyar suka nutsu, aka samu wannan kwancin hankali, shikenan sai kuma sanar da Noni Madueke bayan nan domin ganin cewa sun dan samu sun sirka abin. Kada ya zama da cewar magoya bayan ƙungiyar sun zo da zafin su, sun nuna takaicin su na cefa Noni Madueke, duba da cewar sun nuna bacin ransu a shafukan sada zumunta na cewar ba sa buƙatar Madueke a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kamar da bayanai suka nuna. To dai jami'in dan wasa Victor Gyökeres har yanzu bayanai sun tabbatar da cewar yana ƙasar Ingila, ana nan ana bugawa tare da shi kamar da bayanai suka tabbatar, duka ne domin ganin cewar an samu mafita tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Sporting kan lamarin wannan yarjejeniya. Shi ma dan wasa Gyökeres ya samu abin da yake buƙata ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din kamar da bayanai suka tabbatar. To abin da muke ta dako kenan har yanzu. Christian Mosquera ma ana iya sanar da shi a yau Juma'a cikin kwanciyar hankali, tunda shi babu wani tashin hankali a kansa. Amma shi dai Madueke bayanai sun nuna Arsenal abin da take so take nan. Wataƙila shi ma dan wasa Victor Gyökeres a samu wani mafita a ranar Juma'an nan, tun da dama Juma'a ne wasu rahotanni suka nuna cewa ranar kenan da ɗan wasan zai dangana daga wato ƙungiyarsa ta Sporting ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Alhajin Allah, mu karkare ƙasar Ingila kafin mu je ko ina mana kawai. Mu dubi bayanai da suke fitowa daga sansanin Chelsea a wannan matakin. Bayanan sun tabbatar da cewa abin da Chelsea take hari kakan wasa mai zuwa, abin da ta sa a gaban ta take son cimma kakan wasa mai zuwa, abubuwa guda uku ne. Danganawa gasar cin kofin zakaru a ƙarshen kakan wasa, ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko kenan kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan gaba. Ta kuma yi dogon tafiya a gasannin kofuna, gasar cin kofin Carabao da FA ta ƙasar Ingila, bayan nan kuma sai gasar cin kofin zakaru, ta ɗan samu dogon lokaci tana taka rawa a wannan gasa kafin a sallame ta. Amma yanzu da zan ce Chelsea in an sake buga wasa da PSG za a doke su, magoya bayan ƙungiyar za su ce ba haka ba ne, ƙarya ne, ba zai yiwu ba, kaza kaza kaza, wa mutuwa da ka ji abin da ƙungiyar ka take hari. Yanzu Arsenal ka je ka tambaye su me suke hari kakan wasa mai zuwa, billahi lazi kofin da suke neman lashewa gabaki ɗaya, gasar cin kofin Premier da gasar zakaru, shine abin da za su ga maka, ba wai shiga cikin jerin kungiyoyi na farko ba. Wallahi tallahi ba wai wannan ba. Yanzu damuwar su yanda za a saka kofi ne kawai. Sai kuma damuwar ka ba maganin kofi ba ne zaka ce damuwar ka shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko. An samu ci gaba a Chelsea sosai fa. Lokacin da mai horaswa Enzo Maresca ya zo Chelsea, shekaran ta uku bata shiga cikin jerin kungiyoyi na farko a teburin Premier ba. A ƙarshen kakan wasa ba, duk kofofin baya suke bi suna zagaye har conference ɗin da suka je. Shine suka samu gurbin a teburin Premier suka dangana. Amma na gaya maka alhajin Allah, a daidai wannan lokaci magoya bayan ƙungiyar in ka jin da suke bugan ƙirji suna bayani, za ka rantsi da Allah ka ce babu wata ƙungiyar da ta taɓa cin Club World Cup sai Chelsea. Billahi lazi. Duk da na fahimci cewar an inganta wannan gasan, an bunƙasa shi ne, amma fa ina gaya ma gaskiya, akwai sauran aiki a gaban Chelsea. Dole sai ta ƙara zagi damtse. Kuma magoya bayan ƙungiyar da suke ta bayani za su yi kaza, sun yi kaza, za su yi kaza, sun yi kaza. Kun ji abin da ƙungiyar ku take hari saboda kuna kai kanku inda Allah bai kai ku ba. Ni na gaya muku gaskiya a kyauta. In kun ɗauka damuwan ku, in kun ɗauka damuwan ku, ni ba abin da ya dame ni, iyakacin zuwan faɗa ne ɗauki jakata da babu na. In abu ya zo ya faru kuma za ku ce ai na faɗa. A to ni kuma lokacin ne zan ce ban faɗa ba. Yawwa, ai nan kan kun riga kun amince, kun ga yana nuna muku annabi ne, kuna rantsa ido. In kuka gan shi da kyau, in kuka gan shi da kyau, to shikenan. Aka ga ba wani sauran zancen da zan faɗa muku kuma. Magana ya riga da ya kare. Magana ya riga ya kare. Eh, sosai ma kuwa. Za ku yi fafutukar ku gasar ajin Premier ku gama, amma na gaya maka masu kofin suna nan kuma kun san su waye. Za a zo a fafata tare da su. Yawa, wanda kun sani duk ƙungiyoyi sun fi naku saiti. Ba ma sai an tsaya kuma yanzu da za ka yi magana sai suke duk duniya babu ƙungiya kamar su. Allah ya sauke. Kai mu dangana ƙasar Sifani a daidai wannan lokaci, sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan wasa Lucas Vazquez na Real Madrid Ya tabbata cewar ya adabo da ƙungiyar bayan an yi bikin yi masa bankwana a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Na ga jerin 'yan wasa, musamman Kylian Mbappe da shi da Rodrigo, su ne suka fito ƙarar a fili suka nuna kansu a wannan bikin domin ganin cewa sun nuna goyon baya na musamman wa ɗaya daga cikin abokansu a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Vazquez fa ya tafi, magana ya riga da ya ƙare yanzu. Ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya yi bankwana da ƙungiyar, ya tabbata cewa shi ba ɗan wasan wannan ƙungiya ba ne a daidai wannan gabar. Kaga har da Marcelo Wizi ma abokinsa ne, kuma kaga ya zo an yi wannan biki tare da shi na bankwana wa Lucas Vazquez. Kai, lokacin da Vazquez ya dawo Real Madrid, ka san ai dama ɗan wasan su ne suka tura shi aro sai suka dawo da shi. Lokacin da ya da a shekara ta 2016 ana ta gwagwarmaya, Cristiano Ronaldo baya zira kwallaye. Kawai Vazquez ya zo, na ga maka karawa Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol Real Madrid din, wannan wasan da kawai Ronaldo 15 shine da ya zo dan yi wani walanke luwa, yayi wanke wanke, in ga ma kawai ya bugo ƙwallon, Cristiano ya buga ta, muka ce wannan za a je da shi. Kai, ban manta wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru shekara ta 2016 ba, lokacin da Lucas Vazquez ana matakin matsin lamba, bugun da kasi mai tsaron gida Real Madrid ta je da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, aka tura shi buga na farko. Kawai da ƙwallon ya saka akan yatsansa yana karata. Alhajin Allah, matsin lamba na me? Matsin lamban banza, matsin lamban wofi. Alhajin Allah, kana buga Real Madrid, wani matsin lamba? Vazquez ya taka rawa a Real Madrid, maganin gaskiya. Kamanta da kwanakin ƙarshe ƙarshen sa da ya shafe yana gwagwarmaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma ya ba da guduma 100% wajen ganin cewa an tsira da waɗannan kofuna, an lashe su baki ɗaya, musamman gasar cin kofin zakaru ɗaya har guda huɗu da aka ci da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Tunda an ci 16, 17, 18 shi baba mai hibra ma da an lashe guda biyu tare da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya gaba ɗaya a daidai wannan gabar. Sai dai mai fatan alheri wa Lucas Vazquez a tarihin sa na Madrid daga nan zuwa ƙungiyar da zai dangana ko shakka ba. To, a sansanin Real Madrid shi ya tafi, wanda an bayyana cewa shi ne ɗaya daga cikin matsalolin Real Madrid a kakan wasan da ta gabata. To yanzu ya tafi. Kowa ya kwantar da hankalinsa, babu maganar Vazquez a sansanin Real Madrid yanzu haka. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar da muke jawabin nan, Madrid dai tana nan a kasuwa tana binciken wannan dan wasan tsakiya da take son saya, amma bata gani ba a kasuwan kamar yadda bayanai suka nuna. Yawwa, bayanan da sun tabbatar da cewa Real Madrid za ta ci gaba da bincike a wannan kasuwa har zuwa ranar da za a kulle kasuwar. Idan har bata samu wanda take buƙata ba, to shikenan za ta haƙura da abin da take da shi. Nace a'a, kar ai haka, a'a ba za a yi haka ba, kar ai haka. Yawwa, maganan kar a sai dan wasan tsakiya ba bata taso ba. Gaskiya a je duk inda dan wasan tsakiya yake a wannan kasuwa a binciko Real Madrid, maganan gaskiya. Dan mun yi bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Monita ya tafi, babu shi a cikin lissafin. Jude Bellingham sai bayan wata 3 zai dawo. Kaga mutum biyu babu su da kakan da ta gabata, wanda an yi ittifaƙin cewa ficewar Toni Kroos a tsakiyar fili ya taimaka gwagwarmayar da Real Madrid ta a kakan da ta gabata. To kaga koda suna nan ma ya kamata a ce sun sayi wani domin cike giɓin da Kroos ya bari. Koda ba a samu irinsa wanda yake taimaka wajen mamaye wasanni ba, ya kamata a ƙaro ɗan wasan tsakiya wanda zai taimaka da irin nasa nagartar. Amma Madrid sun rufe ido, sun ce suna son kashe miliyan 100, amma kuma babu wannan ɗan ƙwallon miliyan 100 a duniyar ƙwallon kafa kamar da suke gani. Ka san an yi ta hasashen Rodri nan kakan da ta gabata, abin sai zo kiwa yanzu saboda raunin da ɗan wasan ya samu, kuma shi ma na ƙoƙarin murmurewa ne da kan ganiyansa. To shine inda matsalar take. Amma dai ina amfanin ɓangaren da suke binciko bayanai kan 'yan wasa? Ya kamata a wannan ɓangaren su fito da wani ɗan wasa da Real Madrid ya kamata su ɗauka, tunda sun ki Angelo Stiller, sun dage lalle Angelo Stiller nan, sun dage ba sa buƙatar sa, ba sa buƙatar sa. Shine abin da rahotanni suke ƙara nanatawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To wa kuke buƙata? Shine inda tambayar take a daidai wannan gabar. Za mu zuba ido kan labarin mu ga da zai kasance nan da kwanaki masu zuwa a sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid. Real Madrid dai an bayyana cewa yanzu haka ba ta son sayar da Rodrigo akan kuɗaɗe masu arha, so take ta kashe kuɗi, ko in ce so take a kar kuɗi a sai wannan ɗan wasa. Abin da take buƙata kenan. Yawa, amma kuma an bayyana cewa tana so ta sayar da shi ne a akalla euro miliyan 100 kamar da bayanai suka tabbatar wa duk ƙungiyar da take buƙata. Duk da Liverpool nan ana ci gaba da alakanta ta da ɗaukan wannan dan wasa kamar da rahotanni suka nuna, kuma an bayyana cewa ta shiga tattaunawa ma na farin farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan wannan dan wasa. Bayanan da sun tabbatar da cewa Real Madrid tana nan tana nazari kan lamarin, kuma za ta ga ƙungiyar da ta fi kawo maƙudan kuɗaɗe domin ɗaukan wannan ɗan wasa, don a ƙarshe da sayarwa ƙungiyar ya zama da cewa ta mallaki Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din kamar da bayanai suka nuna. Tace to dai makomar Rodrigo babu tabbas. Mun daɗe muna sane da wannan bayanin. Rahotanni ma sun bayyana cewa ɗan wasan ya riga ya gama ganawa da Real Madrid. An furta masa cewa ba shi da gurbi, kuma gurbin da yake so ba zai ma same shi ya buga wasa a cikin sansanin Real Madrid ba. Wannan gurbin da Vinicius Junior yake buga wasa, gurbin ɓangaren hannun hagu ta gaba.
To shi ma Vinicius ɗin yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar ƙasar Saudi Arabia tana nazarin yin ta euro miliyan 350 domin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Na ce to ba Real Madrid tana so ɗan wasan ya zauna, amma kuma har yanzu ɓangaren sa da wato Vinicius Junior da shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin, an bayyana cewar tattaunawa tana gudana a daidai lokacin da yake tattaunawa da ɓangaren ƙasar Saudi Arabia wanda sun fi shekara guda suna magana. Shi yasa ake ganin cewar wannan bayani na ƙasar Saudi Arabia dangana Vinicius bai kare ba tukuna har yanzu. Yace to da ya taimake ku, aga in Vini ya tafi sai ku ajiye Rodrigo. Yawa da kuɗin Vini ko babu ƙungiyar da ba za ku iya tunkara ku ci kuna son ɗaukan ɗan wasan su ba sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tunda na ga Figo ma a bayanin da aka masa aka tambaye shi shin yana ganin hakan yana iya sake faruwa wani dan wasan Barcelona ko Real Madrid ya sauya shiga daga ɗaya ɓangaren zuwa ɗaya ɓangare, ce kai rayuwa tana da hatsari, ba abin da ba zai yi ba, abin da ya ce kenan. A zuciya na ce a yanzu kan sai dai in dan kyauta gaskiya, sai dai in contracting ka ne kare ka sauya shiga daga nan ka koma can, to sai dai haka nan din ma fa zai wuya kafin a ɗauke ka ba, sai nagartanka ta kai nagarta ina ga ma kafin sai dai su ɗauke ka. Dan an ba da misali Rodrigo dangana Barcelona, Lamine Yamal dangana sassanin Real Madrid, yake rayuwa tana da hatsari, amma dai a jira dai a gani tukuna. Shine ni abin da zan ce kawai a wannan matakin alajin Allah shine kawai. Amma dai bayani na gaskiya shine a wannan matakin idan har Vinicius aka yi wannan tayin 350 ɗin ku karɓa kawai, tunda dama kuɗi ke so kuma kun ce ba za ku bashi kuɗin da yake buƙata ba, sai ya je inda zai samu kuɗi, tunda shi dan kuɗi ke ƙwallo, sai je inda kuɗi suke. Tunda na ga magwabari yawa din da yawa ma sun yafi Vinicius, sun ce Allah wajen ransa, sun yafe mar, sun ce yayi Allah wajen ransa, ka san an yafe ka an ce Allah wajen ranka ba ka shiga aku kenan. To shine bayanin mai tsaron raga ko in ce tawagar 'yan wasanni na ƙasar Sifaniya, shalkwatan 'yan wasa ƙungiyar su kenan na 'yan wasa a ƙasar Sifaniya, bayanai sun tabbatar da cewa su ne suke buƙatar yanzu haka a ɗage karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna, inda suka bayyana cewa a daidai wannan gabar kamar yadda dokoki suka ba da umarni a ƙasar Sifaniya ana so a kare jerin 'yan wasa waɗanda suka murzale da a gasar cin kofin Club World Cup. To suna yunkuri ne na ganin cewa sun bi haƙƙi wato 'yan wasa abokansu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan karawar Madrid da Osasuna a ɗage shi mu huta shine kawai abin da za mu ce. In an ɗage wasan kaga ba maganan korafin cewa an tilasta sun da kafin lokaci, duk da kwana ɗaya ne. Ka san halin Madrid yanzu aka fara bayani sai mun rasa yadda za mu saka mu maganan gaskiya. A daidai haka kan wasan nan ma ka ji yadda za a ci gaba da tafka muhawara kawai alajin Allah. To a wannan mataki kafin ƴan ƙwallon kafan da kansu zo su ce za su bincike ni, ma barin bar Madrid ɗin nan. Idan na ga Isa Muhammad kwanakin baya bayan nan yana wasu bayanai bayanai kamar za su turo su bincike ni, bari dai in rabu da Madrid din shi da Buhari Lawan suna ƙoƙarin yin wani haɗaka, bari rabu da Madrid ɗin nan haka in dangana sassanin Barcelona rufa kaina asirin jin yi bacci. Ka san bayanai a birnin Barcelona sun kasu kashi-kashi. Akwai bayanai kan filin wasa na Camp Nou, akwai bayanai kan ainihin ababen da suke faruwa kan lamarin kuɗin ƙungiyar, akwai bayanai kuma duk kan makomar mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen. Matakin abu uku za mu ɗauka a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. Yanzu mu faro daga matakin zance da ake na maganin filin wasa na Camp Nou. Ba zai yiwu Barcelona ta dawo murzali da a wannan filin wasa a ranar 10 ga watan Agusta ba. Amma goge wannan faifan bidiyo a shafukan sada zumunta na Barcelona na cewar za su da murzali da a filin wasa na Camp Nou a wato ranar 10 ga watan Agusta gasar cin kofin Gampa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewar a ranar Juma'an nan Barcelona za ta fidda bayani da ba da tabbacin haka, ta kuma bayyana cewar ranar Litinin za ta ba da cikakken bayani kan abin da ya faru, ba za a iya koma wannan filin wasa a ranar da suke tsammani ba. Da ce to shikenan. Yanzu sun koma nazari ne na ganin sun damar zali da a wannan filin wasa a watan Satumba. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, inda a nan ne suke tunanin magoya baya mutum 60,000 za su kalli wannan karawa kamar da bayanai suka tabbatar. Ita kanta hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA yanzu haka tana da shakku kan lamarin koma wannan filin wasa, don tana ganin ayyukan ba su kammala ba gaba ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa wannan tseko da aka samu zai ka tseko Barcelona kan maganan kuɗaɗe a cikin sansanin ƙungiyar, musamman a yunkurin da suke na ganin sun koma wannan matakin ɗaya-ɗaya. Bayanai sun tabbatar da cewa wannan bayani da suka shigar na euro miliyan 100 a cikin takardunsu na wato kujeru na musamman a wannan filin wasan dole ne za a cire su a cikin lissafin ƙungiyar, wanda da ana ganin za su taimaka ƙungiyar domin ganin cewa sun cimma abin da suke buƙata na ganin sun dawo wannan matakin duk kuɗin da suka samu su kashe shi a ƙasar Sifaniya a daidai wannan gabar.
Bayanan da suke fitowa kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci kan maganan wannan euro miliyan 100 kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga ɗaya kenan. Maganin filin wasa na Camp Nou akwai sauran rikita-rikita a cikin sa gabaki ɗaya. Kuma ka san dama shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya yi bayani, ya ce shi ba shi da tabbacin za a gina waɗannan kujeru, don haka ba zai saka su a cikin lissafi ba. Barcelona ta ce allambar haka ba zai ba. Laporta ya fito ya bayani ya ce mana 10 ga watan Agusta karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como gasar cin kofin gambansa da suke fafata za a fafata shi, kuma Barcelona a wannan filin wasan za ta murza. Yanzu waye ƙarya? Joan Laporta ko kuma shugaba Javier Tebas? A maganan gaskiya na yi shiru da bakina, ka ba kanka an sana sani a cikin zuciyarka. A shekara ta 2022, waiwaye adon tafiya, a shekara ta 2022 Barcelona shugabanta Joan Laporta ya sayar da kashi 25 na wato damar da Barcelona take da shi na haskaka wasanni a ƙasar Spaniya, inda ya sayar da wannan kashi 25 kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar euro miliyan 667.5. Amma kuma kuɗin da suka shiga cikin asusun ƙungiyar an tabbatar kamar yadda takardun suka nuna euro miliyan 510. Kaga akwai rara na euro miliyan 157 wanda an bayyana cewa da gangan Barcelona ta yi wannan zamba cikin amincin domin ganin cewa ta buɗe kanta ƙofar da za ta yi rijistar jerin 'yan wasa a wannan lokacin, musamman Robert Lewandowski da suka kashi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Ka ji bayanin ina. Zamba aka yi cikin aminci na euro miliyan 157 don kawai a rijista wa Robert Lewandowski da sauran 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona ta siya kamar da bayanai suka nuna. To, mu ajiye wannan a gefe guda. Mu ajiye wannan duk daga hukumar gasar cin kofin La Liga ta gano lissafin da wuri, kisa ta yanke duka lissafin kuma ya zama da cewa an gane inda matsalar take kuma aka shawo kan lamarin tare da tabbatar da cewa akwai zamba cikin aminci na wannan euro miliyan 157 ɗin. Bayan nan saboda yunkurin zuwa Laporta na ganin an sha kan lamura, ya ce fanar da kashi 49 kuma du na wato Barca Vision ne suke cewa abin kuma ne Barca Vision wani ɓangare ne da suke da shi a cikin sassanin ƙungiyar shi ba, aka ce fanar da kashi 49 na wannan ɓangaren a matsayin euro miliyan 200. Amma kuma haƙarsu bata cimma ruwa ba saboda yarjejeniyar bata kammala ba kuma ba a samu abin da ake buƙata ba. Duk da a wannan lokacin sun nuna abin yayu kuma an shigar da su cikin takardu an samu matsala kan wannan lamari, amma daga baya sai asirin su ya zo tono na cewar hakan bata yiwu ba. Yawwa, to yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar ƙwararru sun yi ittifaƙin cewa lallai lallai Barcelona sai ta fito ta ga duniya cewar ga inda aka yi wannan kuɗi fa euro miliyan 157.5 ɗin suka ɓata a rububi. Don haka in ta yi wannan bayanin, wanda wannan zai sa a zauna dole dole a sake wato rubuta kuɗin kasafi a cikin Barcelona, kasafin kuɗin su dole zai sauya saboda sai sun fito da hanyar da za su cike wannan rashi na euro miliyan 157 ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to ko dai abin da aka ci taron su ne yanzu ake ƙoƙarin ga mana ga abin da yasa aka ci taron su akai, kuma an ga musu dole ne lalle lalle sai sun shawo kan wannan matsala tun kafin a je ko ina, kafin a san inda aka dosa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka san me, akwai rikici a Barcelona fa, akwai rikici gaskiya. Yanzu suna maganan yadda za a yi su samu su sai ƴan ƙwallo ma gashi dai duk nazarin ya tabbatar da cewa hakan bisa ga dukkan alamu ba zai ba. Shi yasa nace muku maganan sai ƴan wasa Barcelona da manta da shi kawai. Akwai ƴan ƙwallo da suke da su wanda suna nan suna taka rawa. Yawa, shi kansa dai koya bayani ƴan wasan baya akwai su bila adadin, tsakiyar fili akwai su bila adadin, ɓangaren gaba ne wai sai sun inganta lalle lalle. Ku je ku nemo wani yaro shi ma ɗan 16 17 a karamar garo ne barkin nan ya zo ku bar shi ya buga ƙwallo. Na ga ana ƙoƙarin sayan ƙaninsa ma shi ma. Ƙaninsa ne ko yayansa ne? Shi wai kanin menene sunansa, wane ne Barbi shi ma o musu dai naga suna ƙoƙarin sayan kaninsa shi ma Barcelona a daidai wannan lokaci. To dai Flick an bayyana cewa ya fahimci dukkan bayanan yadda suke tafiya a cikin sassanin ƙungiyar, ya gane dukkan wannan matsaloli kuma ya gamsu cewa duk da haka yana buƙatar dan wasan gaba ɓangaren hannun hagu nan domin ganin cewa ya zo ya tallafa ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. To bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Hansi Flick din bayanai sun tabbatar da cewa ya shirya kwasan 'yan wasa mutum 26 daga cikin 36 wanda aka tabbatar da cewa sun kammala samun cikakkiyar lafiya kuma sun shirya domin ganin cewa sun fara atisaye na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa don su dangana nahiyar Asiya domin tunkaran shirye-shiryen su na wato sabuwar kakan wasa. To, in dai akwai wanda ba za a tabbata shi nahiyar Asiya nan ba, ina ganin dai yanzu kan mai tsaron raga ma Ter Stegen ne gaskiya. A Stegen ne gaskiya. Saboda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Marc-Andre ter Stegen yana nazari ne ma a yi masa tiyata akan rauni da yake fama da shi kullum na matsalar baya. Abin da ke tunani kenan.
Wanda idan aka kuskura aka yi masa wannan tiyata, to fa dole zai jinyan watanni 4 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda wannan jinya na wata 4 zai nuna cewar Barcelona ba sai ta yi masa rajista ba a kakan wasa mai zuwa da ake shirin tunkara, wanda za ta yi amfani da gurbinsa ne da rajista wa masu tsaron raganta guda biyu wanda ya zaka suke ƙasa, Joan Garcia da shi da mai tsaron raga Szczesny a cikin sassanin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda za a yi amfani da albashinsa kashi 80 ne domin a rajista waɗannan jerin 'yan wasa kamar yadda bayanai suka nuna. Da ce yau na ga ikon Allah, mai tsaron ragan da kuke buƙata ba shi da rajista. Masu tsaron ragan da kuke buƙata ba su da rajista. Wanda ba ku buƙata ne ke da rajista. Na ce an samu damuwa gaskiya. An samu gagarumar matsala a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Stargate ɗin ne shi yasa fa dole bayan da iya ya tafi ne ba. Wala bayan da iya haƙuri kawai zai ɗauki jakar sai tafi. Kuma ka san a kullum bayanin da Joan Laporta ke kullum fa shine abin da bayanin da Javi Tebas kai ke kullum shine abin da yake tabbata a Barcelona fa yanzu. Maganar gaskiya. Maganar gaskiya. Ya ce maganar rijistar nan akwai tashin hankali, gashi muna gani. Joan Garcia har yanzu ba a yi mai rijista ba. Ya ce maganar a koma matakin ɗaya nan abin bai yi ba kuma ba zai yi ba. Kaga dai har yanzu ana nan ana tafka muhawara. Kuma gashi ma tana ƙara fitowa cewar abubuwan ma suna ƙara rincaɓewa ne ana tafiya. Dan Tebas ɗin shi da kansa ya ce maganar rajistar 'yan wasa a Barcelona na kan kafaɗin ƙungiyar ne. Yau ya ce shi matsalar da yake faruwa a Barcelona ma ko damunsa bai yanzu. Abin da ya bayyana kenan. Dan ya riga ya faɗa a wani bayanin da ya a 'yan kwanakin da suka gabata, ina ga an ɗan kwana biyu gaskiya tun shekarar ta gabata ne. Ya ce lalle lalle in har Barcelona tana son koma matakin da ya dace na maganar kuɗaɗe, sai ta sallami 'yan wasa wanda suke buga mata wasa a tawagar farko, 'yan wasa guda biyu masu nauyi. Kamar yanzu a ce misali da cefar da Ferran Torres fam miliyan 70. Kaga daga nan shikenan ta farfaɗo kawai. Ana iya cewa ta dawo, an samu kuɗi a tawagar farko na ƙungiyar, amma ba zai yi ba yanzu Ferran Torres yana da muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Babana, ya nake mu je mu bacci ne? Gaskiya ya kamata, ya kamata, gaskiya ya kamata bari mu dan samu wuri mu dan shakata, sai kuma ranar Asabar idan Allah kai mu. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%, sai an jima.